Amincin Allah tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna damuwa kan shirin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na koma jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na inuwar jam'iyyar NNPP Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana bacin ransa kan shirin gwamna Abba Kabir Yusuf na komawa APC. Jagoran NNPP ya tabbatarwa al'umman Kano da sauran mabiyansa da ke faɗin Najeriya cewa ba shi da shirin sauya sheka tare da Abba Gida Gida. Wani rahoto da Freedom ta wallafa a Facebook, Kwankwasiya ya ce babban bakin cikinsa shine yadda Abba zai ɗauki gwamnati da suka sha wahala suka kafa ya mika wa 'yan APC. Ya ce babban abin bacin ran gwamnati za ta koma tsagin tsohon shugaban APC na kasa kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wadda babban abokin hamayya ne ga Kwankwaso. Ya faɗi hakan ne a wani faifan bidiyo da DW Hausa wallafa mai ɗauke da jawabin Kwankwaso a wani taron masu ruwa da tsaki na Kwankwasiya wadda ya gudana a ranar Juma'a. Kalaman Kwankwaso na zuwa ne lokacin da jita-jita ta fara tabbata cewa gwamna Abba zai tattara magoya bayansa su koma jam'iyyar APC mai mulki. Bayanan daga majiyoyi daban-daban sun nuna cewa Abba zai sauya sheka zuwa APC a mako mai zuwa. A martanin da ya yi kan shirin Abba, Kwankwaso ya ce babu sa hannunsa kuma ba da shi za a yi wannan tafiya ba. Ya kuma nuna matuƙar bacin ransa kan matakin da gwamnan Kano ke shirin ɗauka, yana mai cewa bai kamata a ɗauki wahalar da suka yi a mikawa Ganduje ba. A kalamansa, Injiniya Kwankwaso ya ce ba abu mai ciwo sama da a ɗauki kunshin wannan gwamnati da muka kafa a kaiwa Ganduje. Hakan kuma Kwankwaso ya soki waɗanda suka zuga Abba Kabir Yusuf ya bar jam'iyyar NNPP zuwa APC. Yana mai sokarau da cewa ya kamata a zuga shi ya bar kujeran gwamna inda ya same ta. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.